بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 1 ga watan Ramadana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1445, wanda ya yi daidai da 11 ga watan uku shekara ta 2024 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. Yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu da muke yi dare da rana. Allah ya sa mana a mizani, Allah Ubangiji ya sa aljanna ita ce makomanmu. Tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin Suratul Sajadati ko? Suratul Ahzabi, aya ta nawa ne, Mala Idrisu? Aya ta 5, kamar da Mala Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ادعوهم لآبائهم هو أقسط عند الله.
Na'am.
فإن لم تعلموا آباءهم فإخوانكم في الدين ومواليكم.
Sai ya ce mana malam.
وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم. وكان الله غفورا رحيما.
Yan uwa musulmi, kafin mu ci gaba da karatu, muna da tambaya ta wanda ta zo mana daga garin Kankara jiya. Na rabon gado mun yi aulu ɗin, kuma aulu ɗin sai ya karye mana ta ɓangaren ‘ya'ya mata masu gado. Saboda haka yau za mu ba da ansan kamar yadda take, insha Allahu Rabbi. Amma sai mun shiga a baƙaƙe wanda suke na abajada, shine za mu fudda wannan ansa insha Allahu. Kuma ko dai ba za a yi zurfi a ciki ba, za mu karanta babbaƙun na abajada, waɗanda su ne ake fudda alƙalama, su ne ake fudda juma'a, su ne ake fudda abubuwa dai da dama. Baƙaƙen binan babbaƙun namu yana cewa: abajada hawaza, haɗaya kalamana, sa'afaba, ƙarasata, takhaza, agasha, aiƙasha, bakara, jalasa, damata, hanatha, wasakha, za'aza, hafaza, abaga. Wannan su ne babbaƙunmu. ‘Yan uwa musulmi, mun saba wa alu an baki zanko, amma duka dai da tafiyansu baƙaƙen iri ɗaya ne, kuma in an ƙirga yawansu za a samu har yanzu dai su ɗin ne, amma sai hikime-hikime da ake yi na jujjuya su. To don haka wannan tambaya ta Kankara ta jiya wanda ta zo daga wannan gari Kankara Local Government, Katsina State ko? Mun karya aulun jiya, mun kai shi gida na gaba, wato huɗu sau bakwai. Huɗu sau bakwai ɗin nan ya ba da dazhakun, wato ya ba da 28. Huɗu sau takwas shi zai baka kashi 28. 600,000 an raba ta sau 28, ɗan uwa musulmi, shi ya ba da jaza'akun, wato kashi 21. Jaza'akun kashi 21. Sai muka yi kashi 21 sau 16, sai ya ba da sasa lawun, Wato sai ya ba da 336,000. 336,000 a cikin 600,000 shine na ‘ya'yanta mata wanda suka gada, rabonsu kenan ya fito a cikin 600,000, ɗan uwa musulmi. Sai kuma uwa. Uwa ɗin nan mun kasa 600,000, 600,000 a raba ta gida shida, zai ba mu yayi kwa, wato 100,000 kenan. 100,000n nan a cikin 600,000 shine kason uwa. A cikin 600,000 tana da 100,000, ‘yan uwa musulmi. Sai mijinta, wato 600,000 a raba ta da a gida huɗu zai ba mu yayi kanun, zai ba mu 150, 150,000 shine namijinta. Total gaba ɗaya 600,000 za a cire 586,000, 586,000. Don haka a cikin 600,000 an cire 586,000, shine kason ‘'ya'yanta mata, shine kason mijinta, shine kason mahaifiyarta. Don haka sai ya rage mana badiyun, wato kashi 14, ‘yan uwa musulmi. Kashi 14n nan shine na ‘yan uwan haifuwanta waɗanda suke yayu da ƙanne, bayan an baiwa kowa farillarsa da Allah ya bashi. Dama masu gadon ba za su ƙare dukiyar ba, dole sai ‘yan uwan haihuwanta sun shigo, saboda babu ta'assubi a ciki. Miji dama kashi biyu ne yake da shi a gado, ko dai a bashi rabin dukiyar matarsa in babu haihuwa ko matar ba ta da a wani gu, ko kuwa a bashi kashi huɗu wa ɗaya bisa huɗu in matar tana da ɗa da shi ko kuma ta haihu a wani wuri. To yanzu idan wannan mata tana da ‘ya'ya, don haka an sallami miji da kashi 1 bisa huɗu na dukiyar, ‘yan uwa musulmi, shine 150,000 an sallame shi. Shi kuma dama ba dangin iya ba na baba, zaujiya ce ta bashi gado. Idan ba aure tsakaninsu ko gurin ba zai zo ba, amma saboda auratayya, don haka ya tsaya ya karɓa, yana da rabo a wajen gadonta, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan ne ‘yan uwan haihuwa za su shigo. Don haka yanzu ga su can a gefe, kowane mai farilla Allah ya sallame shi, amma dukiya akwai kashi 14 a ƙasa. Kashi 14n nan, to shine Allah yake cewa lirrijali nasibun, Malam Idrisu.
للرجال نصيب مما ترك الوالدان والأقربون وللنساء نصيب مما ترك الوالدان والأقربون مما قل منه أو كثر.
Sai ya ce mana
نصيبا مفروضا.
Kun ji abin da Allah ya ce, lirrijali, ɓangaren mazaje, nasibun, suna da rebo in an yi mutuwa, wato mimma tarakal walidani, daga abin da mahaifansu uwa da uba suka mutu suka bari, wal aqrabuna, ko kuma abokan haihuwansu yayu ko kanne, in sun mutu, to wannan abokan haihuwan za su zo su gaji ƴan uwansu da ya mutu, ƴan uwa musulmi. Haka nan walin nisa'i, mata ma suna da nasibun rabo mimma tarakal walidani, daga abun da uwa da uba suka mutu suka bari, wal aqrabuna, ko abokan haihuwansu na kusa, yayu ko kanne. To amma su abokan haihuwa yayu ko kanne ba sa zuwa su yi gado in akwai uba, ko kuwa mamaci yana da ɗa namiji, to su ma ko wurin ba za su zo ba, ɗan uwa musulmi. Amma yanzu babu uban, ya riga ta mutuwa, ‘yan uwa musulmi, sannan ba ta da ɗa namiji, dukkan su mata ne. Don haka Yanzu kowa an sallame shi da farillansa. Wannan ragowar kuma ‘yan uwan haihuwanta yanzu za su zo su kwashe wannan su raba. Idan suna da yawa ma sai su yi lizzakari mithlu hazzil unsayayn. Dukiya ta rabu, ‘yan uwa musulmi, Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci. Sannan sai tambaya kuma da muka samu daga nan garin, wato daga zurkal abinan Zulkifili a nan garin shi yake, wato akwai wata yayarsu ta da su, to ta bar ɗa, ɗan yana da uba a raye a duniya, amma yana ce uban ba abin da ya tunda uwar ta mutu ko kuma aka haifi yaron aka danƙa wa shi wannan Zulkifili, shi kuma uwa ta haɗa su da wannan yayar tasa ba kuma uba ba. Don haka amma tana da ‘yan uwa wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya shaƙiƙai. To amma uban har zuwa yau ɗin nan yaro ya girma har Allah ya masa rasuwa, uban bai taɓa hassala masa komi ba. To iya bayanin da ya mini kenan, na ce to ko bai taɓa masa komi ba, shi dai shi kaɗai zai gadi ɗansa, shi kaɗai, bai ma haɗa da kowa ba. Ko da yana da yayu ko ƙanne wannan yaro, to tun da dai ga uba da rai ba hali su zo su yi gado, ubansu ya kange su. ‘Yan uwa musulmi, to dama kawu ne kan dangin uwa, su gaba ɗaya ba sa zuwa ma wajen gado sai in ta ɓaci. An duba gabar, an duba yamma, an duba kudu, an duba arewa, kai babu dai ɓangaren waɗanda za su yi gado sai su kawunai, to sannan suke tahowa ai da su. Don haka wannan uban yaro dai shi kaɗai ne mai gadon wannan yaro nasa. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci. To yan uwa musulmi, sai mu ci gaba da tafsirinmu. Allah ya ce waɗannan yara da Allah ya hana ku kira su da ƴaƴanku da kuka haifa, dangin ƴan uwanku ne ko kuma bayi da kuka ƴanta, to sai Allah ya ce ud'uhum li abaihim, ku kira su da sunan ubanninsu da suka haife su. Yaro ka haifa ba kai ka haife shi ba, yana da uba sunansa Muhammad, shi kuma Abdullahi, suka ce Abdullahi Muhammad. Ba a so a sa ko sunanka a jiki, ‘yan uwa musulmi, sai dai sunan iyayensu da suka haife su. Allah ya ce fa illam ko fa illa huwa qasadu indallahi, haka in shine daidai a wurin Allah. Fa illam ta'lamu aba'ahum, idan ba ku san ubanninsu da suka haife su ba, ba ku san sunansu ba, ka san wani ma daga wata ƙasa zai tafi ya zauna a gidanka. Wannan abubuwan suna faruwa. To irin wannan fa ikhwanukum fid dini, sun zama ƴan uwanku ne a cikin addini, amma ba ku kuka haife su ba. Wa mawalikum, kuma sun zama abun jibantar ku, za ku tsaya musu a auren su, za ku tsaya musu a duk harkar nasu da ta tahi da suna ƙarƙashin ku. Allah ya ce za ku tsaya musu a wannan, inji Allah. Walaysa alaikum junahun, amma babu laifi a gare ku fi ma akhata'tum bi, cikin abun da kuka yi kuskure a kai. Allah ya zo ya hana, sai kuka yi mantuwa saboda kun saba da kuskure, sai kuka kira su da sunanku. To Allah ya ce babu laifi in mantuwa aka yi, walakin sai dai a inda laifi yake, a inda Allah zai kama ku, mata ammadar qulubukum, abin da zukatanku suka yi da gangan. Kun san Allah ya hana, ba kuma mantuwa kuka yi ba, don haka ba ku daina ba, to a nan ne Allah zai kama ku, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa kana Allah, Allah ya kasance gafuran, mai gafara ne, rahiman, mai jin kayin bayinsa. Sai ya ce mana:
النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Allah ya ce annabiyu, wannan annabi, in ka ji an ce haka fa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda suran ta ce ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ka kace mana wannan. Allah ya ce annabiyu, to wannan annabi mai daraja, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Aula shine yafi bil mu'minina akan mu'minin duniya. Annabi ya fi kowane mumini a duniya. Min anfusihim, fiye da kawunansu. Wa azwajuhu, matan annabi, ummahatuhum, uwayen mu'minin duniya ne. Wato shi yasa ba a auren matar annabi, ya saki ko ya mutu, shi ma ba zai yi saki ba, ba zai canza wata mata ba, ƴan uwa musulmi. Don haka wa azwajuhu, matan annabi, ummahatuhum, uwayen mu'minai ne. Shi yasa matansa ake ce masa ummahatul mu'minina. Wa ulul arhami, to yanzu ga mawalikum, kuna da bayi kun ƴanta su, ƴan uwa musulmi, suna hannunku. Sannan kuma ga ƴaƴa na mutane wanda suke hannunku ba ku san iyayensu ba. To wayannan duka Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba su haƙƙinsu a cikin riƙon da kuke musu. Yace wa ulul arhami, amma idan an tashi yin gado, ba'duhum aula bi ba'd, shahi yafi cancanta da shashi a wajen gado, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Don haka in kaje yusikumullahu, Allah ya raba gado, za ku ga daga ƴaƴa, ƴan uwa na dangantaka na jini suke gadon juna, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Ai da suna gadon juna irin wayannan din, amma da aya ta zo ta hana tabanni, to ta hana wannan gado. Nan gaba gado, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, sai wa ulul arhami, ma'abuta zumunci na dangi na jini. Ba'dhum, shashin su, aula bi ba'din, ya fi cancanta da shashi wajen gado, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah. Minal mu'minina, daga cikin mu'minai, wal muhajirina, da masu hijiran da suka taso daga Makka zuwa Madina, to ba za su gaji juna ba don dangantakan hijira, a'a, sai dai gadon jini da jini. Illa an taf'alu, sai dai dole ne ku aikatawa, ila awliyaikum, zuwa ga wayannan da aka ce ku jibance su, ma'arufa, abu mai kyawu. Ƴan uwa musulmi, bayi ba su da gado, ƴaƴan mutane da ka zo ka riƙe su ba su da gado a dukiyanka. Ana so kafin mutum ya mutu akwai irin wayannan a hannunsa suna masa hidima, to yayi wasiya in ya mutu, wayannan yara, wane a bashi kaza, wane a bashi kaza, wane a bashi kaza, sai a rubuta takarda sai a ajiye, sai ta maka hidimanka. Ran da ka faɗi ka mutu, ‘ya'yanka za su ɗauko takardar nan, idan muminai ne, wannan wasiya da kai sai sun zartar da ita, su sallami kowa. ‘Yan uwa musulmi, to kai da ka mutu ka fita, su ma ‘ya'yan sun fita, inji Allah. Wa kana menene ma'arufa, kana zalika fil kitabi mastura, yin haka in a cikin littafin Allah alqur'ani yana nan mastura a rubuce. A suratul Ahzab gashi ya ce a ba su haƙƙinsu irin wayannan mutane. Sannan a yusikumullahu, gadon da Allah ya ce a raba, ga ta nan a rubuce a cikin yusikumullahu fi auladikum. Don haka kana zalika, haka in ya kasance fil kitabi, a cikin littafin Allah alqur'ani, mastura a rubuce, in ka duba sitira sitira, ɗan uwa musulmi. Sai ya ce mana:
وإذ أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح وإبراهيم وموسى وعيسى ابن مريم.
Sai ya ce mana:
وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Wa izi, ka tuna ya Rasulallahi, zarfin lima ba min zamani, kuma sannan ka faɗa wa mutanenka wannan abun da ya auku annabi Muhammadu lokacin da mu Allah akhadna, muka riƙi, minan nabiyina, daga annabawa kaf, mithaqahum, alƙawarinsu, tun daga Annabi Adamu har zuwa ga shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Don haka za a masa kuma wato alkhasu min al'ami, saboda girmamawa, ɗan uwa musulmi, annabawan da za su zo ɗin nan ana ga sun fi kowanne annabawa daraja da ɗaukaka. Don haka annabiyina, alif da lam listigraqi kulli nabiyyin, ya shigar da kowane annabi tun daga Annabi Adamu har zuwa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Allah na tunar da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama alƙawarin su da ya riƙa. Bayan ya ce ya riƙi alƙawarin annabawa kaf, sai ya ce wa minka. Malam kaji, ya ciro shi daga cikin waɗancan tarin annabawa, ya ce kai kanka mun riƙi alƙawarinka, bayan yana cikin annabawancan. Wa min Nuhin, mun riƙi alƙawarin annabi Nuhu, Wa Ibrahima, mun riƙi alƙawarin Annabi Ibrahim, wa Musa, mun riƙi alƙawarin Annabi Musa, wa Isa, mun riƙi alƙawarin Annabi Isa ɗan Maryamu. Malam kaji wannan annabawa don girmamawa Allah ya ciro su ya yi musu takhasisul khasu min al'ami. Ya sake ciro su daga annabawan nan, ya sake ambaton su na musamman don a kira su ulul azami. In ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wala tastabina fasbir kama sabara ulul azami minar rusuli wala tasta'jil lahum. Annabi Muhammadu, duk abin da mutanenka suka maka, kai ma kai haƙuri kamar yadda annabawa masu girman darajar nan, masu ƙoƙari cikin ayyukan alheri suka yi haƙuri, kai ma kai haƙuri. To wayannan su ake kiransa ulul azami minar rusuli, wayanda aka keɓanto ɗin nan inji Allah. Allah ya ce, kai ya Rasulullahi, wa akhadna minhum, ay mun riƙa daga gare su mithaqan galiza, alƙawari mai kauri, wayannan annabawa da muka lissafa maka. Sai ya ce mana,
ليسأل الصادقين عن صدقهم.
Ya ce,
وأعد للكافرين عذابا أليما.
Wayannan annabawa Allah ke faɗa wa manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, mun turo su su yi wa'azi, a gaskata su, a yi imani da su, a yi aiki da abin da suka zo. Allah ce li yas'ala sadiqina, don masu gaskiya su yi tambaya an sidiqihim, dangane da gaskiyarsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma Allah zai tambayi mutanen nan dangane da gaskiyarsu. Allah ya ce wa a'adda lil kafirina, amma fa ya tattala wa kafirai azaban, wata irin azaba alima mai raɗaɗin gaske zai kama su da ita. Sai ya ce mana,
يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود.
Na'am.
إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها.
Sai ya ce mana,
وكان الله بما تعملون بصيرا.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani billahi da Allah, wa rasulihi da manzon Allah, wan nurin ladhi anzalna, da wannan haske da muka saukar shine alqur'ani. Allah ya ce ku tuna mana, uzkuru, ku tuna ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah yayi a kanku. A yaushe? Allah ya ce idh ja'atkum junudun, lokacin da rundunar anna suka zo muku cikin birnin Madina. Fa arsalna alaihim rihan, Allah ya ce da muka tashi sai muka aika musu iska wa junudan, da wata irin runduna tamu inji Allah, lam tarauha, wanda ku kanku ma annabi kai da mutanenka ba ku ga wannan rundunar ba. Yo ana ganin mala'iku ne Allah ya aiko musu. Wannan ya faru lokacin da manzon Allah arna suka kore shi daga Makka akan Alqur'ani, ya tafi garin Madina. Da ya tafi garin Madina, Yahudawan gefen Madina da kafiran Makka mushrikai sai suka je suka haɗe baki. Aka ce ba Madina ya dawo ba, ku Yahudawan gefen Madina kun san wannan ƙasa ta Madina, mu kuma makafiran Makka muna da ƙarfi, muna da sojoji, muna da makamai, ku zo mu haɗu mu je can sai a zagaye garin a kashe shi da ɗan tsirarun musulminsa, shi kenan daga nan musuluncin ya tsaya, addininsu ya mutu. Malam haka aka yi, suka haɗa kai suka tafi birnin Madina don su zo su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suka zagaye birnin Madina, arna ne zaka gani baki kirin kamar yadda surar nan za ta ba mu labari. Sun haɗu za su yi wannan aiki. Allah ya ce fa arsalna alaihim rihan, mu kuma sai muka aiko musu da wata irin iska. Kun san iska tana daga cikin sojojin Allah, walillahi junudu samawati. To ku dubi Adawa, Annabi Hudu da mutanensa masu imani, ba su suka yi yaƙin ba, iska ta yi yaƙi. Allah ya turo ta ta sassara su guntu guntu. Saba layali, kwana 7 ta yi tana bugawa in ji Allah, wa samaniyata ayyamin husuma, da kwana 7 da darare guda 8, shine mako ɗaya in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce fataral qauma fiha sar'a, kana ganin mutane a cikin sa a daddaɗe, iska ta daddaɗe su, ka annahum, ka ce su nakhlun khawiya, Fa ka annahum a'jazu nakhlin khawiya, ka ce kututturen dibino ne aka mai da su. Mala iska ce ta yaƙi. To Allah ya ce sai muka aiko musu wata irin iska, wato da ta zo ita iskan mutanen arnan annabi, ƙasa ta zo ta ɗiba ta yaɓe wa idanunsu, malam ta shiga cikinsu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa junudan, muka saukar da wata runduna kuma ta mala'iku, lam tarauha, wanda kuma annabi ba ku ganta ba. Wa kana Allah, Allah ya kasance bima ta'maluna, duk abun da kuke aikatawa, basira, Allah mai gani ne. Ya ku musulmi, ku tuna wannan ni'ima da Allah ya cece ku. Yace
إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر
Na. Na.
وتظنون بالله الظنونا.
Izi a lokacin da ja'ukum, wannan rundunar arna suka zo muku annabi Muhammadu, min fauqikum, ta sama da ku, duk duwatsun Madina arna ne, wa min asfala minkum, suka zo kuma ta ƙasa da ku, ko zazzaban Madina gaba ɗaya sun cika da arna, saman duwatsu sun shiga da arna. Rannan za su kashe annabi, za su kashe sabon annabi, musulunci ya ƙare. Wa izi lokacin da zagatil absaru, idanuwan mutanenka ya tsorita ya birkice, inji Allah, wa balagatil qulubul hanajira, rai ya zo makoshi, an tsorita kaman zai fita. Kai wata zunnuna billahi, har kuka yi zato ga Allah addununa, mummunan zato. Wa zanantum anna sau'i, kuka yi zato ga Allah mummunan zato, inji Allah Tabaraka wa ta'ala, akan lalle wai ba za ku samu taimakon Allah ba. Sai ya ce
هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
Hunalika ismul makani kenan, a can din, a inda wannan abun ya auku, ibtuliyal mu'minuna, Allah ya ce an jarrabi mu'minai, sun tsorita, wa zulzilu, an girgiza su, zilzalan, girgiza, shadida, mai tsananin gaske. Ɗan uwa musulmi, musulmi sun tsorita, an firgita su firgitar da gaske. Sai ya ce mana
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa idh qal wa idh yaqulu al munafiquna, a lokacin da munafiqai wato suke faɗa, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda cikin zukatansu akwai ciwo, waɗanda suke yadda da shawaran munafukai. ‘Yan uwa musulmi, da su da munafukan duka Allah ya haɗa su a wuri ɗaya, ce munafukai ne masu ciwo a zuci. Suka ce kai, irin arnan nan da suka zo, ma wa'adana Allahu, Allah ba abin da ya mana alƙawari, wa rasuluhu, manzon Allah ma ba abin da ya mana alƙawari, illa gurura, sai dai rudi. Malam, ku ji zaton da suka yi wa Allah da manzon Allah. Manzon Allah bai mana alƙawari na gaskiya ba, Allah ma bai mana alƙawari na gaskiya ba, illa gurura, sai dai rudi, in ji munafukai. Yau gashi nan za a kashe mu, munafukai suke faɗa irin wannan mummunan kalma. Sai ya ce mana
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا.
Ya ce mana
ويستأذن فريق منهم النبي يقولون يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Na. Ya ce mana Allah ya ce wa idh qala ta'ifatun minhum, a lokacin da wasu yankin munafukai din daga cikin su suke cewa ya ahla yathriba, ya ku mutanen yasriba. Lokacin Madina ana kiranta Yathriba, amma sanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo cikin birnin sai aka kira ta Almadinatu, Madinatul Munawwara, haka aka kira ta. To suka ce ya ahla Yathriba, ya ku mutanen Yathriba, kowa ya gudu, la muqama lakum, babu wurin tsayawa gare ku, farji'u, ku koma, wannan yaki ba za mu ci nasara ba, kowa mu koma gida, inji munafukai.
Wa yasta'dinu fariqun minhum an-nabiyya, sai ga wasu yankin munafukai daga cikin su sun zo suna roƙon annabi, suna tambayansa, ya ƙuluna, suna cewa ya Rasulallahi, inna buyutana aura, ai gidajenmu a tsaraici suke, nisan da zan taho yaƙin ma ban ajiye komi a gida ba, ban shirya gidana ba, haka na taho ya Rasulallahi, a mana izini mu koma gida. Allah sai ya turo da wannan ayar gaba, ya ce annabi ƙarya suke maka, wa ma hiya bi auratin, gidajensu ba a tsaraici suke ba, ƙarya suke maka. In yuriduna, ba abin da suke nufi illa firara, sai dai gudu daga wajen yaƙi, amma ƙarya suke maka ya Rasulallahi. Sai ya ce mana
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Shamsu, ka samu irshadu? Oh, ashe ba Shamsu ba ne. Allah ya ce walau dukhilat alaihim min aqtariha, da za a shigar da arna a kansu su wayannan munafukai na birnin Madina, min aqtariha, ta sasakun kowane gari wace ƙofa a shigo musu da wannan arna, inji Allah. Sun sannan su ilul fitinata, a tambaye su gamin kai su haɗe da wayannan kafirai. Allah ya ce la'atauha, da sun zake ma wannan haɗin kai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da a ce kafirai sun shigo cikin birnin Madina suka nemi haɗin kai da su, su haɗe kai a annabi sallallahu alaihi wasallama da sabansa, to da munafukan sun haɗa kai da wa'annan arna. Allah ya ce da ku sun yi haka, wa ma talabbasu biha, da ba za su zauna a birnin Madina ba illa yasira, ai illa waqatan yasira, sai ɗan ƙanƙanin lokaci. An cire man'udin an kawo na ɗin ƴan uwa musulmi, an cire waƙatan ɗin, illa waƙatan yasiran, sai ɗan ƙanƙanin lokaci. Sai ya ce mana
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار.
Ya ce mana
وكان عهد الله مسؤولا.
Wala ƙadi kuma lallai haƙiƙa su wa'annan mutane kanu sun kasance kafin a game wajen yaƙin nan, ahadullah, sun yi wa Allah alƙawari min qablu, kafin zuwan arnan nan, akan cewa la yuwalluna al-adbara, duk yanda zaki yaƙi yayi zafi ba za su juya baya ba. Wa kana ahadullahi, alƙawarin Allah kuma ya kasance mas'ulan, abun tambaya ne, yaya aka yi suka gudu, yaya aka yi suka fasa yaƙin nan? To sai Allah ya tambaye su wannan alƙawari, ya hukunta su in kiyama ta yi. Sai ya ce mana
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Ya ce Allah ya ce ƙul, ka faɗa musu, idan an tada ƙiyama an kama su wajen Allah, lan yanfa'kumul firaru, to kuma a lokacin gudun ba zai musu amfani ba. In farartum, idan kun gudu, minal mauti, daga wannan mutuwa, awil qatli, ko kuma wannan yaƙi kuna tsoro a kashe ku, wa idan, da a lokacin wannan abubuwan ya auku muku, la tumatta'una, ba za a jiyar da ku daɗi a cikin birnin Madina ku zauna ku rayu ba, illa qalilan, ainan ma illa waqatan qalilan, sai ɗan ƙanƙanin lokaci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ya ce Kul, ka faɗa musu annabi sallallahu alaihi wa sallama, irin waɗannan munafukai masu gudu daga wajen yaƙi, ka ce man zallazi, wane ne wanda ya asimukum, zai kare ku, minallahi, ai min azabillahi, in azaba daga azabar Allah, in arada bikum su'an, idan har Allah ya yi nufin mummunan abu ya same ku, man ya asimukum, waye zai kare ku? Aw arada bikum rahama, ko ku Allah ya yi nufin ku da rahama, za ku tuba ku bar munafurcin nan, Allah ya karɓi tubanku, waye zai shiga tsakaninku da Allah ya hana muku rahaman nan?
Allah ya ce wala yajiduna lahum min dunillahi, ba za su samu koma bayan Allah ba wanda kuma zai zo ya zama waliyan waliyi ne, wanda zai tsaya a gaban Allah ya ce wa Allah wannan abun da zaka musu ka fasa. Allah ya ce babu wannan waliyi. Wala nasira, ba su da wani mai taimako idan Allah ya kama su, inji Allah. Sai ya ce
قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا.
Qadi Allah ya ce haƙiƙa ya'lamu Allahu, Allah yana sane da almu'awwiqina, masu noƙewa su ɓuya a lollogi in za a tafi yaƙi, minkum daga cikinku, walƙa'ilina, Allah yana sane da waɗanda suke cewa li ikhwanihim ga ƴan uwansu, halumma ilaina, ai asri'u ilaina, wato ismul abina ismul fi'li, ismul fi'lu madin, ismul fi'lu madin kenan. Halumma ilaina, wato ku gaggawa zuwa gare mu, ku taho wajen mu. Wala ya atuna alba'asa, irin wayannan nau'in mutane ba sa zakkewa yaƙin da annabi yayi gayya a tafi, illa qalila, sai fi'atan qalilan, sai yar jama'a yar kaɗan suke zuwa daga cikin su, inji Allah. Sai ya ce mana
أشحة عليكم فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت.
Ya ce mana
فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد بألسنة حداد أشحة على الخير.
Ya ce mana
أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم.
Allah ya ce irin wayannan
وكان ذلك على الله يسيرا.
Irin wayannan munafukai, Allah ya ce ashhatan alaikum, masu tsananin kwaɗayi ne a kanku, ko masu tsananin rowa ne a kanku. Wayannan mutane ba su son ku ci gaba, kuma in sun samu harkansu ba su son musulmi su ci gaba. Fa idza jaa al khawf, idan tsoro ya zo, suka ga sun tsorita, ra'aitahum, annabi Muhammadu zaka gansu, yanzuruna ilayka, suna kallo zuwa gare ka, taduru a'yunuhum, idanunsu na zagawa, sun tsorita, su kalli nan su kalli nan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kallabi yughsha alaihi min al-maut, irin kallon da suke maka zaka ga irin kallon wanda aka rufe shi da magagin mutuwa, wato somemme, ido ya birkice, to irin wannan kallon suke maka ya Rasulullahi, sun tsorita. Fa idza zahaba al-khawf, idan wannan tsoro ya tafi, aka ce babu arnan nan gaba ɗaya sun watse, to fa salaqukum bi alsinatin hidadin, za su shige ku da harshe mai kaifin gaske, wato ba masu iya bayani irinsu, ashihatan, masu tsananin kwaɗayi, alal khairi, akan alheri da kuka samu. Za ku ga a bayani ba wanda ya kai iya bayani irin nasu akan bayanin yaƙi, kuma masu tsananin kwaɗayi akan alkhairi, ko ganima kuka samu sun fi kowa kwaɗayin su samu. Ula'ika, irin waɗancan masu wannan ɗabi'a dai, lam yu'minu, Allah ya ce annabi ba su yi imani ba, ƙarya suke maka. Lam yu'minu, ba su yi imani ba. A wannan halin nasu, fa ahbata a'malahum, ayyukansu ya rushe gaba ɗaya da suka yi na alkhairi. Wa kana zalika, wannan a wajen Allah, inji Allah, alallahi, a wajen Allah yasiran, abu ne mai sauƙi. Don ka tara aiki mai kyau, kayi mai kyau, sai ka zo kai munafurci a cikin addini, to Allah ya watsa aikinka ka koma zero, abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Sai ya ce mana
يحسبون الأحزاب لم يذهبوا وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا.
Ya ce malam Suna nan a ɓoye a lallogi dai, Allah ya ce ya sabuna al'ahazaba, suna tsammanin rundunan arnan kafirai, lam yazhabu, suna nan a gefen Madina ba su tafi ba.
Wato tsoron su yana nan tare da su. Wa iyatil ahzabu, idan runduna suka zo, yawadduna, to za su yi buri, law annahum, da a ce su, baduna fil a'rabi, sun tafi sun yi ta kwana a cikin ƙauyukan Larabawa, ba sa cikin garin Madina saboda tsoron ƙarnan nan, su je su zauna a can, yas'aluna an anba'ikum, annabi su zama suna tambayan labarinku, wato suna binciken ku, su ce annabin yana nan har yanzu? Wato suna irin tambayoyin da za a ba su cewa ai an kashe annabi, an kashe sahabansa. To irin wannan tambaya idan arna suka zo za su yaƙi garin Madina, Allah ya ce za su yi burin da suna cikin ƙauyukan Larabawa, yas'aluna an anba'ikum, suna tambayar labarinku, yaya abun yake har yanzu dai shiru. Wato suna neman a kashe annabi da sahabansa. Allah ya ce kaga waɗannan ya Rasulullahi, walau kanu fikum, da sun kasance a cikin ku a wajen yaƙin nan a fagen daga, ma qatalu, da ba za su yi yaƙin ba illa qalila, sai yan jama'a yan kaɗan su ne za su yi yaƙin, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana:
لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Laqad, lalle haƙiƙa ko mu'minan kirki wayanda ba munafukai ba a cikin yaƙin annabi, kana lakum fi rasulillahi iswatun, ko a tsangaya nan ko a ce uswatun hasanatun, kyakkyawan kwaikwayo ya kasance a gare ku fi rasulillahi, ai fi amri rasulillahi, a cikin al'amarin manzon Allah annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Amma liman kana yarjullaha, ga wanda yake kaunan Allah ya mutu, wal yawmal akhira, da kuma ranan ƙarshe, yana ƙauna ya sadu da Allah ranan kiyama ya shiga aljanna. Wa zakara Allah, kuma ya ambaci Allah kafiran da yawa, kullun yana salloli guda biyar, yana tasbihi, yana tahmidi, yana istighfari, yana salatin annabi, yana karatun alqur'ani, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ya ce mana na'am.
ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله.
Ya ce mana:
وما زادهم إلا إيمانا وتسليما.
An gama da munafukai da suka ga arna suka ce ma wa'adana Allahu wa rasuluhu illa gurura, ba alƙawarin da Allah ya mana da manzonsa sai dai na rudi. Gashi yanzu sun ruɗe mu, arna za su kashe mu. Su munafukai abin da suka faɗa kenan. Amma walamma ra'al mu'minuna al-ahzaba, lokacin da mu'minan ƙwarai waɗanda suka yi imani da baki suka yi imani da zuci suka ga al-ahzaba, rundunan arnan nan baki kirin an fito ga su suna hangen su, suna hangen arna, arna na hangen su. Qalu, suka ce haza, wannan taron jama'an arnan nan su ne ma wa'adana Allah, wanda Allah ya mana alƙawari za mu gama da su, wa rasuluhu, shine su ne manzon Allah ya mana alƙawarin za mu gama da su. Muminan ƙwarai suka ce kai, wa sadaqa Allah, Allah ya yi gaskiya, lalle abin da aka gaya mana na arnan nan su muka gani, wa rasuluhu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi gaskiya. Wayannan mummunan ƙwarai taron arnan nan, wa ma za da hun bai kare su da komi ba illa imanan, sai dai imani, wa taslima, da miƙa wuya da sallamawa a je a gwabza yaƙi. Malam kaji mumminan ƙwarai, lokacin tashin karatun yayi ko? Malam Idris, lokaci yayi na tashin karatu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai ni da ku masu sauraro duk inda kuke a duniya, Allah ya tara mu a cikin ladan ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙon na
Kamar sunayen da ake canzawa wajen katuka kamar na zaɓe da katin ɗan ƙasa. Sai ka canza ka sa sunan yaya ko wani wanda ba dai mahaifi ba. Daidai ne ko ba daidai ba ne?
To, yana tambaya kamar sunaye wasu har na makaranta ma. In za ka sa suna ba za ka sa sunan babanka ba, sai ka sa sunan ko ɗan uwan mahaifi ko wani abu haka. To duka wannan ba daidai ba ne, aya ta zo ta haɗa. Wato shine Allah ya ce Laysa alaikum junahun fima akhta'tum bi walakin ma ta'ammadat qulubukum. Yanzu dai ba ka ji aya ba? To idan ka je yanzu kai ganganci ko ba kai ba, to a nan ne Allah zai kama ka. Amma a waɗancan Allah ya yafe maka, sai a tuba. Ɗan uwa musulmi, duk wanda yayi kafin ya ji wannan bayani, Allah ya ce bai da laifi, yayi tuba, yayi istighfari, ɗan uwa musulmi. To kuma shi ɗin ma kansa yana da abubuwa yanzu, kaga suna ba da cewa da takardun makarantarka, da katin ɗan ƙasa, da international passport, da katin zaɓe, to ana so ya fito maka suna ɗaya. Idan ka caccanza sunan, wancan sunan daban, wancan sunan daban, ko ka je ya fito ba za su maka ba. Sai su ce sai ka je ka gyara suna. Haka ne ko ba haka ba? To kun ga wata laruran haka ta shigo. Don haka kowa wanda yake da irin wannan ya yi ƙoƙari ya gyara in mai gyaruwa ba ne, in ba mai gyaruwa ba ka bar wa Allah. Allah ya taimake mu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Fatiha. Masha Allah. Amin, amin. Alhaji Muhammadu, to Allah ya tashe mu lafiya. Eh, kashe Abdullahi.